Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallam alal mab'usi rahmatan lil alamin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna sallama da gaisuwa ga masu sauraro da kallo a wannan tasha ta Aminci TV. Allah ya amintar da mu a duniya da lahira. A faɗakarwarmu za ta kasance ne akan hadisin Abdullah bin Abbas radiyallahu an. Hadisi ne mashahuri wanda yana cikin littafin Arba'una Annawawiyya. Hadisai guda 40 da Ibn al-Imam Nawawi ya tattaro su, wanda Abdullah bin Abbas yake cewa wata rana na kasance ina tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya goya ni akan abun hawansa. Sai ya ce ya gulam, ya taɓa kafaɗarsa ya ce ya gulam, ya kai ɗan yaro, ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye dokokin Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ka ya kiyaye ka. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Ka nuna sanayya ga Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da kake cikin wadata, lokacin da kake cikin yalwa, ya'rifka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya san da kai, ya kawo maka ɗauki da agaji lokacin da ka faɗa cikin garari. Kuma ya ci gaba da cewa ka sani wa'alam annal umma law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Ka sani da dukkanin al'umma za su haɗu akan so suke su amfanar da kai, ba za su yi maka abin da Allah bai ƙaddara za ka same shi ba. Haka da za su haɗu a kan so suke su cutar da kai, ba za su cutar da kai da komai ba sai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara zai same ka. Kafin nan ya ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah, idan za ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan daga ƙarshe sai ya ce wa alam annan nasara ma'as sabr, haƙiƙa samun nasara da cimma buri yana tare da jajircewa da haƙuri. Wa anna ma'al usri yusra, kuma ka sani cewa ƙunci a sauƙi yana tare da sauƙi, sauƙi yana tare da ƙunci. Wannan hadisi hadisi ne mai girman gaske, hadisi ne wanda ya tattaro koyarwa da shiryarwa da fa'idoji da suka shafi aƙida da koyarwa da ta shafi gwagwarmaya ta rayuwa da hanyoyin da ɗan adam zai bi ya samu nasara akan dukkanin abin da ya sa a gaba. A taƙaice abin da ya shafi aƙida, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana cewa a koyaushe mutum ya kasance mai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai tsarkake imaninsa, mai tsarkake ibadarsa. Kada ya zamana yana yi wa Allah ibada ne don kawai wata manufa, in an bashi ya yi, in ba a bashi ba zai ba. A lokacin da mutum yake cikin lafiya da samartaka da dama, wataƙila da wadata, to a lokacin mutum ya dage da bautar Allah, ya dage da addu'a. Yayin da ya shiga tsanani, ba sai ya sha wahala ya yi addu'o'i masu yawa, ya yi ƙiyamun laili masu yawa ba, sai Allah ya kawo masa ɗauki, sai Allah ya kawo masa taimako. Wani babban darasi na aƙida da yake cikin wannan hadisi shine ya ce in za ka yi roƙo, za ka yi roƙo, kada ka roƙi kowa sai Allah. In za ka nemi taimako, kada ka nemi taimakon kowa sai Allah. Ma'ana dukkanin abin da ba mai iya yin sa idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, to kada ka roƙi kowa sai Allah. Kada ka rataye zuciyarka ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Har abin da ma wani zai iya yi maka, in dai kai za ka iya yi wa kanka wannan abun, to ka yi wa kanka. Kada ka saba da roƙe-roƙe da barace-barace, ta yadda mutuncinka da ƙarfinka da tunaninka da basirarka duk za su zube.
Ka dogara da Allah, ka rataye zuciyarka ga Allah subhanahu wa ta'ala, za ka sha mamaki, za ka ga yadda Allah zai shiga cikin al'amuranka, za ka ga yadda Allah zai rinƙa kawo maka ɗauki ta kowane ɓangare. Sannan kuma hadisin yana koya mana tawakkali da amincewa da kariyar Allah subhanahu wa ta'ala, cewa idan duk duniya za su haɗu suna ƙinka, so suke su ga bayanka, so suke su illanta ka a jikinka ne, a rayuwarka ne, a tattalin arzikinka ne, ko ma a mene ne, to fa ba su isa su yi maka abin da Allah bai ƙaddara zai afka maka na bala'i ba. Haka kuma in duk gata suka yi ma suna so sai ka zama kaza, sai ka samu kaza, ba su isa su baka ko su kai ka ko su ɗora ka ko su mayar da kai wani waje da wani abin da Allah bai ƙaddara maka ba. Tuni Allah ya riga ya gama tsarinsa, ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. An riga an ɗauke alƙaluman rubutun ƙaddara, takaddun da aka yi rubutun kuma sun riga sun bushe, babu sauran wani abu kuma da za a sake canjawa, kowane abu lokacinsa kawai yake jira. Saboda haka kada mutum ya je ya saɓa wa Allah ko ya shiga haƙƙin wasu, ya yi zalunci, ya yi kisa, ya ji rauni, ya ji wasu rauni, ya satar musu dukiya, a yi ƙulle-ƙulle, a yi tsafi, a yi sihiri don ya zama wani abu, ko don ya hana wani ya zama wani abu, ko don ya sa wani ya zama wani abu. Duka wannan ba za su yi amfani ba. Mutum zai zo ya rasa imaninsa, ya rasa mutuncinsa, wataƙila ya rasa rayuwarsa gaba ɗaya, kuma ya gamu da Allah cikin mummunan matsayi. Allah yana cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ka ce babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya riga ya ƙaddara mana. Shi ne majiɓincin al'amuranmu, kuma a gare shi ne muminai ya kamata ko ya wajaba su dogara. Sannan a ƙarshen hadisin sai yake koya mana cewa duk abin da ka ga an samu nasara a kansa, to haƙuri aka yi, juriya aka yi, dagewa aka yi, jajircewa aka yi, aka tsaya ba dare ba rana, ba a fidda rai ba, ba a yi kasala ba, to shi ne nasara take zuwa. Shi ne wa'alam annan nasra ma'as sabri. Kuma sai yake cusa mana fata cewa komai bayan wuya sai daɗi. Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Kada wani tsanani da daɗewa a cikin wata wahala ko daɗewa a cikin nema ba a samu ba ya sa mutum ya sare, ya ga cewa kamar ba zai samu ba, ko shi ba a sa shi a cikin waɗanda suke za su ci nasara a wannan abun ba. A'a, in dai mutum ya dage, ya dogara da Allah, ya sa fatansa, ya rataye zuciyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi hanyoyin da shari'a suka ta yi umarni a bi, ta amince a bi, to ko ba daɗe ko ba jima za a samu nasara. In ma mutum ya yi gajen haƙurin, to zai bi babu. Rashin haƙurin ba zai sa ya nasara ba, rashin juriyar ba zai sa ya nasara ba, kuma ba zai samu biyan buƙatarsa a rayuwa ba, kuma haka zai ƙare a yanayi na takaici da ƙunci na rayuwa. Saboda haka wannan hadisi ya kamata ya zama yana cikin tunaninmu, yana cikin ayyukanmu, mu dage, mu roƙi Allah, mu bauta wa Allah a kowane yanayi. Infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Lokacin da ake cikin wadata, da lokacin da ake cikin ƙunci, da lokacin da ake nishaɗi, da lokacin da ake nauyin jiki da kasala, da lokacin da ake farin ciki, da lokacin da ake cikin ɓacin rai, lokacin da ake zaman lafiya, lokacin tashin hankali, a tsaya a bi Allah, Allah zai kawo ɗauki, zai kawo mafita. Kuma a zage dantse wajen neman duniya da kuma neman lahira, Allah zai ba da nasara a duk abin da aka sa a gaba. Wannan shi ne taƙaitaccen tsokaci akan wannan hadisi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya haskaka zukatunmu da hasken Alƙur'ani da hasken Hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.